To alhamdulillah jama'a, wato jama'a, Muhammad Bagar ya fito ya yi bayani akan rikicinsu da ƙasar Amerika a ɗazu-ɗazun nan. Wato Muhammad Bagar ya tura wa ƙasar Amerika saƙo. Ni na rasa ganewa, na rasa gane yanzu wace waye ne yake sa wani takunkumi. Ƙasar Amerika ce take sawa Iran takunkumi ko kuma Iran ce take sawa ƙasar Amerika takunkumi? A ɗazu-ɗazun nan Muhammad Bagar ya fito ya tura wa ƙasar Amerika saƙo da ma maƙiyansu da kai maƙiyansu ma zan ce ga baki ɗaya na duniya. Ya fito ya tabbatar da cewa fa idan ƙasar Amerika ta ce jamhuriyar musulunci ba za ta sayi da manta a duniya ba fa, to yana shaida wa ƙasar Amerika babu wata ƙasa a Middle East da ta isa ta fitar da manta ta saida a duniya, babu ita. Ya ce babu wata ƙasa da ta isa ta sai ta fitar da manta ta saida wa manta ta saida manta a yankin Middle East gabaki ɗaya. Ya tura American saƙo. Sannan kuma ya ƙara da cewa idan ƙasar America ta ce za ta hari wutar mu ko kuma gadodinmu, shi a Muhammad Bagar ya fito ya tabbatar da cewa mu kuma za mu hari duk gadodi da wuta ne na ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kowa sai ya koma duhu. Idan har ƙasar America, saboda Trump ɗazu ya zo ya ce ko Iran ta bar jirage su wuce ko kuma su dinga bin gadodinsu da gurare masu mahimmanci, wato suna kai musu manya-manyan hare-hare, wanda ɗazu ƙasar America ta zuga wani jirgi da jin wannan bayanin ya je nan da nan jamhuriyar musulunci ta tayar da shi, duk da dai ba labarin na zo yi muku ba. Muhammad Bagar ya ƙara da cewa idan ƙasar America ta hana su sai da mai, za su hana kowace ƙasa fitar da manta a Middle East, kuma a yanzu haka sun fara, don yanzu haka yankiya Babil Mandab an riga an rufe shi, amma fara tarwatsa jirage a cikin daren nan. Muhammad Bagar kuma ya tabbatar da cewa idan kuma kuka ce za ku hari gadodinmu ko kuma ku hari gidan wutanmu ko kuma ku hari gidan ruwanmu, ya ce a cikin 'yan lokaci kaɗan duka gadodin da suka haɗa ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya, duka gadodin da suka haɗa gadodi da suka haɗa ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya, ya ce za mu raba su. Kuma dukkan wutar da take ba Middle East na ƙasashe da suke ba Middle East gabaki ɗaya, ya ce za mu iya lalata su a cikin 'yan awannin da ba su wuce awa 1, awa 2 ba. Muhammad Bagar ya ƙara da cewa dukkan gidan, dukkan man da muka yi niyyar tarwatsar da shi, ya ce duk faɗan da muke muku fa wasa muke muku, har yanzu mu fara ba. Har yanzu mu fara ba, muna bin ku ne daidai da yadda kuka zo mana. Idan kun zo mana da zafi, za mu tafi muku da zafi ne. Idan kuka zo mana kuma da tsiya, za mu je muku da tsiya ne. Ya ce a 'yan lokaci kaɗan idan kuka ce za ku hana mu bacci, za mu bi dukkan tashoshin mai na yankin Middle East mu lalata, tashoshin ruwa mu lalata, tashoshin ruwa a gas mu lalata, duk wani abu na rayuwa na masaruhin ɗan adam idan aka ce za a hana mu ko kuma za a lalata mana a yankin a ƙasar Iran, to mu yankin Middle East gabaki ɗaya za mu haɗa, gabaki ɗaya za mu haɗa. Kuma sannan ya ce bakin ruwan Hormuz namu ne, babu wanda ya isa ya iko da shi. Ya ce sharaɗi na farko idan ƙasar America tana so ta tsayar da yaƙin nan shine yaƙi ya tsaya, shine ta tattara gabaki ɗaya ta bar yankin Middle East ta koma yankinta. Idan ta koma yankinta, to sannan ma za a zo a zauna a teburin sulhu a ga yadda za a yi. Baya so, ba sa so su ga kowace irin kowane sojan ƙasar America ko a wace ƙasa yake, in dai a yankin Middle East nan yake, ba sa son ganin su, ba sa son ganin su. Tattara su koma. Idan suka koma, ya tattara sojojinsa, ya zamto ba shi da sansanonin sojoji, ba shi da makamai a nan, ya tattara ga baki ɗaya ya koma, sannan ma za a samu zaman da za a zo a zauna da ƙasar America. Idan ko ba a yi wannan ba, ya ce shege kafasa, muna jiran a shege kafasa, mu da ku za a ga wanda zai kiyaye. Wanda a cikin magana da ke muku a yanzu haka ana na ana fafatawa, a yanzu haka ana na ana fafatawa, suna kai manya-manyan hare-hare. Jamhuriyar musulunci ita ma kuma tana kai manya-manyan hare-hare inda ta ga dama. Don wannan karan ma ana tunanin abin zai tsallake Middle East gabaki ɗaya, zai kara gaba. To ala kulli halin da kullun zamu ce muku Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.